Hey turƙash! A yanzu dai haka wato rikici ya ɓarke a tsakankanin Lawisa da Gadda, a yadda wato Lawisa ta ce kaf faɗin duniya babu wani mahaluki da ya isa ya hana ta wato shan wiwi a cikin gidan mijinta, a yadda shi kuma Gadda a yanzu haka wato abin da yake so ya hana kenan. Kuma mun san da cewa shi ma already dama ɗan jangul ne, kuma shine wanda ya buɗe wato ƙofan yin haka. Duba da ganin cewa duk lokacin da take shan wiwi mun san da cewa sai ya zo ya karɓa sannan shi ma ya sha. So a yanzu dai haka babban burin Gadda fa shine Lawisa ta daina karɓan wiwi a wajen wannan mutumin da yake zuwa gidanta, kuma mun san da cewa har wato gida take shigar da shi wani lokaci. So kuma already Gadda ya samu labari, lalle babu shakka Gadda baya jin daɗin wannan abu da Lawisa take mai. Wannan shi dalilin da ya sa wato rikici ya ɓarke a sakankanin nasu. Kuma a yanzu dai haka za mu iya cewa Salim yana Abuja, kuma ya riga da ya je wato interview, sannan kuma an ci sa'a ma an riga da an bashi aiki. Sai dai kuma madam ɗin wannan waje fa ta riga ta ga Salim, sannan kuma ta kware mai. Haka zalika wato ta faɗa sosai da sosai. Mun san yanayin yadda ta kama wato kallon Salim, hatta wato wasu ma'aikatan ma suna yi mata magana, amma fa ina, hankalinta ba a nan yake ba, kawai hankalinta akan Salim take. So wannan shi dalilin da yasa muke tunanin cewa fa idan har wannan mata ya kasance sun fara wato soyayya da Salim, lalle babu shakka Salim zai iya rabuwa da Mardiya. Wannan shine abin da muke tunani. Yanzu kuma haka Mardiya wato tana cikin farin ciki sosai da sosai, duba da ganin cewa Salim ya riga da ya sanar da ita kan cewa ya samu aiki. Wannan shi dalilin da yasa wato ta je ta gaya wa iyayenta kan cewa fa alhamdulillah yanzu haka wato Salim ya riga da ya samu aiki wanda wato zai kula da su ko da bayan sun yi aure. Kuma muka tsallaka wato ɓangaren Shukura, a yanzu haka Shukura ta riga ta takura wa Abbas kan cewa dolen doliya wato sai ya faɗa mata shin me ya tafi da wato wannan yarinya da aka ce an gansu wato tare da shi. Kuma mun san da cewa lalle babu shakka dama already gidansu wannan yarinya ya je. Haka zalika kuma sanadiyar wato matsaloli da yake faruwa wato da wayannan a yarinya a cikin gidansu, wannan shi dalilin da yasa Abbas ya ga cewa gwanda a ce ya ƙara taimakon su, ya ba su wato wani jari da za su ɗan yi sana'a da shi. Duba da ganin cewa a baya ya ba su, so amma sanadiyar wato bashin da ake bin su, wannan shi dalilin da yasa wannan kuɗaɗe ba su yi lasting ba. Sannan kuma already dai lokacin da yake tafiya wajen aiki ya ga wannan yarinya da take mai aiki da a gida, lalle babu shakka ya ganta za ta tafi wajen aiki. So wannan shi dalilin da yasa ya ɗauke ta a mota sannan ya dawo da ita gida, sannan kuma ya ƙara wato ƙara musu wani jari da za su yi sana'a da shi, duba da ganin cewa jarin da ya ba su a baya sun riga da wato sun biya kuɗin bashi. To a daidai wannan lokaci ne sai wata wato ɗaya daga cikin ƙawayen Shukura wato ta ga Abbas. So daga nan ne fa sai ta ɗau gulma da kuma munafinci ta je ta sanar da wato Shukura abin da yake faruwa. So wannan shi ne dalilin da yasa Shukura ta sari wato mijinta ta fara tambayar sa kan cewa shin me ya je yi, sannan me ya shiga tsakankanin su. Lalle mun san da cewa yanayin amsa da Abbas ya bata daidai ne, duba da ganin cewa dama munafinci aka kawo mata su. Saboda haka ta je ta samu wa'annan wanda suka kawo mata maganar ta tambaye su shin me suka ga ya aikata. So kuma wannan shine gaskiyar batu. A yanzu dai haka Mudan ya riga da ya kira Asma'u a waya, daidai dai ba mu san wani irin wato mataki a mahaifiyar Kasim ta ɗauka akan Asma'u ba a daidai lokacin da ta zo ta tarar da ita a cikin wato ofishin a Kasim. Wannan shine abin da ba mu sani ba, amma dai a yanzu haka wato Mudan ya riga da ya kira Asma'u kuma wato suna magana. Duk da dai ya riga da ya tambaye ta shin me yasa bata zo ta duba shi ba daidai lokacin da bashi da lafiya, a yadda wato Asma'u ta ce tab ni awa in zo gidanka wannan matar tana gidan wato Samira. Mun san yanayin wato Samira da kuma yanayin zafin kishinta. Mun san da cewa za ta iya wato Asma'u komai in dai har akan wato Mudan ne. Wannan shi dalilin da yasa Asma'u take iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa tana avoiding ɗin kanta da zuwa wato gidan Mudan, ba wai dan ba ta son yayan Mudan ba. Har ga yanzu mun san da cewa tana son yayan Mudan, kuma san da take wa yayan Mudan ma already ya fi na Kasim. Da dai shi ma Kasim yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa wato ya kula da ita sosai. In muka tsallaka ɓangaren Zahiha kuma a yanzu Zahiha fa da Rufaida sun riga da wato sun kira ɗaya daga cikin matan da suke aiki a cikin wato kamfanin su Kasim, a yadda suka ce za su wato bata aiki, sannan kuma wannan aiki wato da za su bata za su biya ta kimanin kuɗaɗen da suka kai miliyan 5 idan har ta amince za ta yi wannan aiki. Mun san da cewa already dama wannan mata bata saba ganin manya-manyan kuɗaɗe ba. Wannan shi dalilin da yasa ta aminta kan cewa za ta yi aikin. Daidai dai already ba su gaya mata wani irin aiki ba ne, so amma dai sun ɗau wato kafin alƙalami kuma sun fara bata. A nan ne ta tabbatar da cewa fa eh, da gaske za a yi musu wannan aikin.
So amma abin da muke tunani shine fa za su sa ne wato wannan yarinya ta sa ido a kansu Asma'u da kuma Sa'ida, domin fa a yanzu haka mahaifiyar Kasim ta riga ta kai Sa'ida a wannan waje domin ta fara aiki wato a wannan kamfani nasu. So me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Garwashi? Saboda haka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar wato godiya da kalar gudunmuwar da kuke ba mu a kowane lokaci. Mun gode, sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wato wani sabon bidiyon.